Muka yi wannan, amma abin mamaki, yau Abdul ya koma yana zagin mu. Ba mu jin tsoron kowa wallahi. Ba wai bace kasa din na wurin baba yanzu haka. Cewa ni da Ahmed yake gaya ma Bala Abu Musa mu mutanen banza ne. Da ina so jama'a ku sani, kamar yadda Kabir ya faɗa, mun yi zama ya kai wajen guda shida. Mun zanna Abuja har sau biyu, mun zanna Kaduna, mun zanna Katsina. Da ƙarshe dai muka je gaba mai girma gwamna, muka zanna, muka yi alƙawari da ni da shi Baba Ahmed da Abdul Jalal cewa da izinin Allah ba za mu bar shi ƙasa a gwiwa ba. Muka yi wannan, amma abin mamaki, yau Abdul ya koma yana zagin mu. Ba mu jin tsoron kowa wallahi. Ba wai bace kasa din na wurin baba yanzu haka. Cewa ni da Ahmed yake gaya ma Bala Abu Musa mu mutanen banza ne. To ba mu tsoron kowa, ba mu tsamin gwamnati muke riƙe ba, kuma kowa muna iya faɗa da shi. Waɗata ne, mun iya faɗa, mun iya faɗa. Amma bai yiwa ma yaro ya koma yana zagi mu kan ainihin Bahaushe ya ce da yawa kake son abu ba shine alkhairi gare ka, da yawa kake kin abu shine mafi alkhairi. Kowa ya san wahalar da ne, ba a taɓa yi min wulakanci akan zaɓe ba sai kan zaɓen yaron nan 2019.
An ci amana.
Ga 'yan zakanan 'ya'yana ne, ba abin da ba su yi.
An ci amana shi.
Amma yau an waye gari mu ne abin zagi. To ba mu tsoron kowa ba.
Haka yake.
Majalisa ce mun yi ta, mun santa. Abin da yasa muke kau da kai saboda mai girma gwamnan jihar Kaduna, amma wallahi in bacci shi da yanzu an riga an fara faɗa. Ba tsoron shi muke da mun yi alƙawari a
Akwai lokaci, baba, akwai lokaci.
Saboda haka jama'a, in akwai na kusa shi, ku ba shawara ya bari. Bakin rijiya ba wurin wasan yaro.
Haka yake.
Yanzu wannan abu alkhairi da ya jawo mu ma'ana, saboda Allah da Annabi, idan muka ce mu zage shi, kuna tunanin Allah zai ba mu? Idan ba mu yi mai addu'a, kuna tunanin Allah zai taimake mu? To dole ya zama wajibi mu tsaya mai wannan bawan Allah addu'a, kamar yadda Alai Kabir ya faɗa, inda yake mu mun je mun ga halin da yake, ga inda yake ya yi a zaɓe ka sau 10 ka ce wannan wuri inda yake.
Dole.
Saboda alfarmar da ke wurin, ga ɗaya daga cikinta muna amfana da ita nan. Bayan Allah nan duka nan doctors ne, ba wai na wasa ba. Ga sunan sun to dukan su sun zo don su kawai saboda nan su zo su halarci wannan abu, sun yadda kuma shi ya jawo mu su ya kawo su, har da ihsani da ake bayan Allah nan wuri babu godewa. To amma ina so a sani, zagi mun iya shi, mun bashi, girman mu ya wuce na mai zagi. Amma wallahi tallahi kashin mu baya riga ya goge, ba wai a ce kashin kai mu namu ya goge. Saboda haka don Allah don Annabi, in akwai masu na kusa da shi su ba shara a bari. Cewa kana kan mulki kai yanzu iko ne ka taka karya ka karyewa.
To ana ma ga jikon.
Saboda Allah da Annabi, ina kira a saurara duka wanda ke nan, mun yadda muna ƙarƙashin jagorancin Baba Ahmed Ɗaya Musafa.
Mun gode, baba.
Duk abin da kuka za mu sai abin da ya ce mu yi. In ya ce mu tsaya, mu tsaya. In ya ce mu ci gaba, za mu ci gaba da izinin Allah. Allah ya ɗaga mu shi, to mu ya kamata mu nuna godiya ga Allah, ba mu yi butulci ga Allah ba.
Gaskiya ne.
Ya jawo mu abin alkhairi jama'a, kuna gani ga bayan Allah iyalan su kamar kwanan su Kuma shi ya jawo su su zo nan wurin.
Oyo State ba.
Baka da ɗan majalisar dokoki na tarayya da zai ma wannan a halin yanzu. Ina su jama'a, ana ganin su? Waye mu sai mun san kukan goya, mun san na ciki. Duk wanda ya tashi ya tafi National Assembly kanta ya hannu ya tashi, ko ma waye, tun daga senators ɗin duka ba wanda mu koya ma ba. Amma da yake mu Allah bai kai mu ba, mu da jahilci. Radda Allah ya ce mu yi zamu. Saboda haka mu nemi Allah godiya, mu nemi waɗannan bayan Allah godiya da suka zo, mu nemi Baba Ahmed godiya, kuma za mu ci gaba da yi mashi addu'a. Kuma don Allah don Annabi mu zo mu ci gaba da haɗa kanmu. An ce sahana in baka yi jam'iyyar wani ba ko baka bi shi ba, ba jam'iyya kake ba. Mu ko mun san jam'iyya dukan munan sa kai ne. To ba ta ya ba ya ba APC, ya ce PDP, kuma ya dawo da mutanen shi ya ta yana yin ta. To dukan mu mun zo mun haɗe yanzu, uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya, kuma duk abin da ya ce a yi shi za a yi, kuma shi ake yi. Amma wani ka zo ka za a yanka ce mu mutane, wannan kalma ta bani mamaki yadda baba ya sa mani kasa din ya sa man, ba wai labari muka ji ba, ina wurin shi yanzu. Da ya tura mana ya sauri ya ce dan ya san ni ban da haƙuri, na ce ƙwarai.
Kudi ya ringa ba da ta ka zaɓe ka.
Duk ba abin da mu sani ba. Saboda haka jama'a, Lokaci ya yi da dole ya zama mun koma uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, kuma mun yarda da shi ne shugabanmu, shi ne jagoranmu. Kuma don Allah, don girman Allah, mu ci gaba da mashi addu'a. Duk bakin gwargwado za ya ci gaba da kawo mu abubuwa da alkhairi. Sannan ina kira gare mu baki ɗaya, mai girma gwamna da hukumar Radda addu'a. Kanan mu ne, shi ma mun rene a siyasa, ya san mun rene shi bisa tayin hannu, amma kun ga abin da Allah ya daga shi.
Shi ne gwamna.
Yau shi ne gwamnan jihar Kaduna. Dole dukkan mu ƙarƙashin jagorancin shi, kuma ya nuna kishin al'ummar jihar Kaduna. Musamman ku ji abin da ya mana a Zakka. Ana barayi na halbi, ya baro taro Safana ya da shi, aka bi barayi suna halbi, yana biye sai da mutane suka riƙa, dan girman Allah ka koma. Aka wuni ana tashi hankali, ana halbe halbe, har Allah ya bada nasara aka kashe kusan mutum 17 cikin barayin nan, ba su kashe ko ɗaya cikin mutanen. To ya cancanci mu ci gaba da taya shi da addu'a, Allah ya tsare shi, ya kama hannun shi, ya mai kyakkyawan jagoranci. Abin da ya sa gaba na alkhairi, Allah ya biya mashi. Shi ma Baba Ahmed, Ubangiji Allah ka ƙara ɗaga mu shi. Mu ko da ke ƙasa, Allah ka ɗago mu, mu tallo kusa, ko da mu kai ba mu kai inda suke, domin mu ci gaba da ina kira, ina fata kuma da addu'a cewa wanda duk ya zo wannan wuri, Allah maɗaukin sarki ka sa ya tattake ya koma gidansa lafiya. Mun koma uwa ɗaya uba ɗaya ƙarƙashin jagorancin Baba Ahmed Ɗaya Safana.